Abban Sojoji, littafi na 104. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 104. A littafin da ya gabata, littafi na 103, mun dakata ne daidai inda nan take ta miƙe daga jikin irjiyar, hankali a matuƙar tashi take kallon su yayin da zuciyar take bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Kowa zuba mata idanuwa yana kallon ta, ganin yadda jikinta ke rawa tana kallon su Husana da Jihad. Muryar na rawa ta ambaci sunan su, "Husana, Jihad, ku ne?" Tana faɗin hakan ta yanke jiki ta faɗi a sume. Da sauri Abu Sufyan da Hajiya Azima suka yo kanta har da su Jihad ɗin. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sam SG ɗin ba zai iya jurewa ba, yunkurawa yayi a zafafe ya juya tare da nufar upstairs ya koma bedroom ɗin shi. A gaban miro ya tsaya yana kallon fuskar shi wadda take ɗaure ta mau, gaba ɗaya jikin shi sai kyarma yake saboda tsabar ɓacin ran da yake ciki. Wata iriyar zufa ce ta shiga gangaro mishi daga gefe da gefen fuskar shi, tabbas idanuwan shi. Idon shi idon wannan ya sayyadi ɗin, insha Allahu sai ya gane kuransa. Su kuma zagaye ta suka yi ta yi gaba ɗayansu, Jan na ambatar sunanta, Fawan ne ya ɗauko musu ruwa a firish ya dawo ya miƙa ma unkul ɗinsu. Karɓa ya yi tare da buɗe murfin ya ɗebo ruwa a hannun shi na kirma ya watsa mata shi a fuskarta. Nan take ta farka tana faɗin, tana ta yin atishawa. Alhamdulillah suka shiga faɗi suna kallonta. Yunkurawa ta ta tashi daga zaune tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kafin ta mayar da idanuwanta a kan su Husana da Jihad da suka zuba mata ido. Muryar tana rawa ta ce, "Jihad, Husana ku ne? Ko dai idanuwa na ke nuna min ba daidai ba?" Ba ƙaramin farin ciki ne lulluɓe su ba, Sirish ta dawo cikin hayyacinta ta gane su. A tare suka fada jikinta suka rungumi juna suna kuka. Murmushi kawai Abu Sufyan ke saki, ba shi kaɗai ba ma. Fuskar kowannen su na ɗauke ne da murmushi, musamman ma abban su Junaid, farin ciki kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Haka Hajiya Azimar su har cewa take, yanzu waɗannan 'ya'yan ukun nan duka namu ne, 'ya'yanmu ne. Allah abun godiya, yau dole in yi nafilar dare domin na miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala. Domin nuna min 'ya'yan Abu Sufyan ɗina da ranmu kuma da lafiyarmu. Ashe dai da rabon yara su ga danginsu, bayan Allah sun sha wahalar rayuwa amma babu komai, har yanzu lokaci bai ƙure mana ba. Za mu nuna musu soyayyar da ba ku samu a baya ba. Za mu yi muku soyayyar da ba ku samu a rayuwarku ba. Za mu ba ku duk wani jin daɗi na duniya da kuka rasa a baya. Za mu gatanta ku sai mun cika ku da farin cikin da zai sa ku manta da duk wani kunci da kuka taɓa fuskanta a rayuwarku. Waɗannan kuma da suka yi silar jefa ku cikin rayuwarku a cikin hatsari, tabbas sai sun ɗanɗane kuɗarsu, sai sun ji dama ba a halicce su cikin duniyar nan ba. Abban su Junaid ne ya karɓe shi da cewa ai daga rana irin ta yau su fara ƙirga kwanakin mutuwarsu saboda ƙarshen su ya zo. Sun tafka babban kuskuren da ba za su taɓa gyarawa ba. Sun yi kuskuren taɓa jinin Salahuddin Hussein. Sun yi kuskure. Wallahi summa tallahi ɗaya daga cikinsu ba zai sha ba, babu wanda zai sha. Abbas ne ya ce, "Abba, ina ganin ya kamata yaran nan su je su kwanta fa, dare yayi sosai, suna buƙatar hutu. In ya so koma menene gobe za mu yi tattaunawa a kai." Jinjina kai abban su yi tare da mayar da idanuwan shakansu sai da ke manne da juna suna kuka. Gyaran murya ya ɗan yi musu, a tare suka ɗago suna kallon shi da idanuwansu da ke zubar da hawaye. "Ku yi haƙuri yarana, ba zan hana ku ba, dole ku yi kuka domin dai kuwa an cuci rayuwarku, an zalunce ku, an ƙuntata muku, an raba ku da mahaifinku na asali, kuma an raba ku da danginku duk akan laifin da ba ku kuka aikata ba, saboda son zuciya irin na mutanen nan. Na rasa ma akan ma wa za su ma su rasa ma akan wa za su ɗauki fansar su sai akan waɗannan bayin Allah." Shiru ya ɗan yi yana faman sauƙi ajiyan zuciya. Abu Sufyan na tsugune a kusa da su ya sunnar da kanshi ƙasa. Hakanan ya dinga jin kunyan yaron, yana ji a ran shi tamkar ma duk shine silar jefa su a cikin halin da suka shiga. Su Fawan kuwa da su Twins, Irfan, Jabir da sauransu duk suna nan a tsaye, kowannensu jikin shi a sanyaye kamar ma waɗanda ma aka zare malaka. Lokaci guda suka ji tsananin son yaron ya kama su. Duk wannan abun da ke faruwa, goggon Katsina na zaune a saman kujera tana ta faman matsar ƙwalla. Har a lokacin bata daina tsinewa dangin Sayyadi ba. Haris sai faman lallashinta yake tana buge mishi hannu tana faɗin, "Ka rabu da ni Harisu."
Abun da ciwo wallahi, zuciyata tana ta farfasa. ‘'Ya'yan Abu Sufyan ɗina aka wulaƙanta kamar dabbobi, wallahi ba zan taɓa daina tsine wa Sayyadi ba, munafuki algungumi ɗan wuta. Ya Allah ka tsine ma Sayyadi duk da zuri'ar shi, har da unguwar zomar da ta yanke mishi cibin shi. Ya Allah karama mana, karama mana, karama mana, ka yi mana maganin su. Sayyadi ko ɗan iska, uwar shi ma da ta haife shi ta haifa mana masifa ne, munafuki. Lokacin da yake zuwa wurin Abu kamar ƙasa ya tsage ya zauna a cikinta ya mana magana haka yake, zai tsuguna ya gaishe ni da wata guntuwar jallabiyarsa ta gado. Shege tsinanne, munafuki, algungumi, da wata silifar ɗin shi, silifa shege da iya shegiya. Muna yi mishi kallon biri yana yi mana kallon ayaba a sai. Sai faman sambatunta kawai take yi, abun ba ƙaramin ƙona mata rai yake yi ba. Can kuma ta ce Allah sarki Abu, na san yanzu ta gane cewa Allah ɗaya ne. Yarinyar nan akwai taurin kai kamar ma ƙwallon goro ba. Ga kafiya, ga kafiya, ba irin abun da ban gaya ma yarinyar nan ba. Kunnuwan nan nata kamar ma na zomon daji falo falo da su. Ba irin jan kunnen nan da ban yi mata ba, amma ta ƙi ji. Ai ga irin ta nan yanzu majanun ya koya mata hankali, yanzu tana can saman bola tana son batu baiwar Allah. Wa ma ya san uwar duniyar da ta shiga. Sai ku tashi ku tafi ɗaki ku kwanta, gobe za mu ƙarasa magana da ku. Abban su ne ya maganar. Miƙewa suka yi tsaye tare da yi musu sallama sannan suka wuce ɗakin nata. Gaba ɗaya Siri ta ɗan shiga ruɗu, bata san ma me ya faru ba, amma ba komai fi ɗaure mata kai ba face ganin su Husana da Jihad. Ta yaya aka yi suka san inda take har ma suka zo wurinta? Abun kamar a mafarki take ganin shi, domin abun ya ɗaure mata kai. A tare dai suka shiga cikin ɗakin, a nan fa suka tsaya suna kallon juna, fuskar kowaccensu ɗauke da tsantsar farin ciki mara misaltuwa. Serish, ashe da rabon za mu sake ganin ki a duniyar nan? Ja ce ta yi maganar yayin da hawaye ke saukowa kan fuskarta. Ta daure ta ce, Serish, mun yi kewarki sosai, mun yi kukan rashin ki a tare da mu, mun sha wahala sosai, abubuwa marasa daɗi sun faru da mu bayan rabuwar mu da ke, amma duk wani hali da muka shiga, hakan bai sa ma mun manta da ke ba Serish. Kullum kina a ranmu, ko da yaushe muna cikin zulumin a wani hali kike, kina raye kuwa? Kina jin daɗin rayuwarki? Kina da ƙoshin lafiya ko akasin haka? Wannan shine tunaninmu a kullum akan ki. Jin wannan magana ta Jihad ya sa ta fashe da kuka tana mai cin rai kukan. Janyo ta Jihad ɗin ta yi a jikinta sosai ta rungume ta. Ita ma Husana ta matsa tare da sanya hannayenta ta bayansu. Suka haɗe su ukun sun jima a wannan yanayi kafin daga bisani ne suka haye saman gado su duka ukun suka zagaye junansu suna fuskantar juna a zaune. Sai a lokacin Sirish ta buɗe bakinta tare da cewa ina so ku faɗa min me ya faru na daina samun wayar tsohuwa. Sannan kuma ina son jin yadda aka yi har kuka san inda ni nake. Na yi mamakin yadda na manta da ku gaba ɗaya a cikin rayuwata. Na san ban kyauta muku ba, amma ku yi haƙuri ku yafe mu. Ta ƙarasa magana tare da kai hannuwanta ta shafo gefen fuskar Husana tana kallonta da idanuwanta waɗanda suka canza launi sosai. Sai lokacin ta gane cewa ashe su ne yaran da Marshal Umar ke riƙo a wurin shi. Ke riƙo a wurin shi. Rashin sani ya fi dare duhu, har waya suka yi da su Jihad, amma bata gane su ba saboda bata kawo a cikin hankalinta za su zo wurin ba. Ko da yake a lokacin ma bata cikin hayyacinta akan tunaninsu. Jihad ce ta kwashe dukkanin abun da ya faru tun daga kan jefa wayar tsohuwa da Husana ta yi a cikin masai, da kuma mutuwar tsohuwa, da kuma ma zamansu a cikin sel, haɗuwarsu da Marshal Umar, zamansu a wurin Goggon Katsina, da kuma rayuwarsu a gidan Anti Babba. Komai ta sanar mata. Sosai Sirish ta yi kuka tamkar ranta zai fita, har zazzaɓi sai da ta yi lulluɓe ta a nan take. Ba komai ya fi girgiza ta ba face mutuwar tsohuwa da kuma zaman su Husana a gidan Anti Babba. Abun ba ƙaramin taɓa zuciyar ta yi ba, wani irin ciwon kai ne, wani kalan ciwon kai ne ya rufar mata mai raɗaɗin gaske. Rarrafawa ta ta koma gefe guda saman bed mattress ɗin ta kwanta tare da janyo filo ta rufe fuskarta da shi. Wurinta su Jihad ɗin suka koma tare da kwantawa kusa da ita. Kowannensu na cikin yanayi tabbas sun ga rayuwa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace su, amma fa dukkaninsu babu wanda babu zazzaɓi a jikin shi. Kowa fa ya ma manta da cikin shi saboda lamarin su Husana. A gidan babu wanda ya ci abincin dare saboda kunci da takaicin yadda rayuwar 'ya'yan unkul ɗinsu ta kasance. Lokacin da Azumi ta turo ƙofar ɗakin nasu, samun su ta yi kwance suna bacci, kowanne fuska ɗauke da hawaye. Bacci suke amma hawaye bai daina zuba a fuskokinsu ba.
Ba ƙaramin tausayin su ta ji ba, ta jima tana kallon su kafin nan ta rufe musu ƙofa ta koma bedroom ɗinta. Kwance yake a saman katafaren gadon shi tun da ya dawo bedroom ɗin shi, ya shiga toilet ya yi wanka, ya dawo ya kwanta yana ta tunanin duniya. Juyi kawai yake yi a saman gado, bacci ya iya ɗauke shi. Har a lokacin zuciyar shi bata daina azazzalar shi ba. Abun ya dame shi sosai. Ya tsani zalunci a rayuwar shi, ya tsani mugun mutum mai hali irin na dabbobi. Tabbas idan har Sayyidi ya bari ya shigo hannun shi ko sai ya ɗanɗani kuɗar shi. Daga baya kuma ya dawo yana tunanin wai yanzu ‘yar yarinyar nan da take mishi aiki, ashe ‘yar uwar shi ce, jinin shi, diyar uncle ɗinsu. Hakan na nufin cewa ita ƙanwar shi ce. Wonder shall never end. Ya furta hakan tare da lumshe idanuwan shi. Nan take kuma ya tuna da hoton da Uncle Abu Sufyan ya basu lokacin da suka je US. Hakan na nufin cewa hoton yaran ne ya basu lokacin da suke ƙanana. Zan tambayi Uncle hoton wace ce mai selecting ɗin na yi selecting a cikinsu. As I promised then, zan taimaki ɗaya da kuɗi ta sai duk abin da take so, ba zan fasa ba. Wasu dai sun yi bacci a wannan daren, yayin da wasu kuma baccin ya ƙaurace ma idanuwansu. A tsaye Abu Sufyan ya kwana, idanuwan shi sun kankance saboda raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyar shi. Bawan Allah, wallahi abun da ciwo, ta ya ma zai iya bacci? Ya sha kuka dai, ga wani irin matsananciyar ciwon kai da yake fama da shi. Yawo yake yi ta ko ina a cikin ɗakin, amma ya rasa tunanin da zai yi. Yayin da tafin hannun shi na dama ke dafe da saitin zuciyar shi, wani irin bugawa take yi mara misaltuwa. Bugawa take. Yana cikin tsayuwar ne har aka kira sallar asuba bai ankare ba. Sai da ya ji ana yi mishi knocking ƙofa, muryar shi a shaƙe ce, "Wane ne?" "Ni ne." Muryar abban su Junaid ce. Hakan ya sa shi cewa ƙofar a buɗe take, ya ka shigo daga ciki. Tura ƙofar Abba yayi ya shiga ciki, yana ganin Abu Sufyan a tsaye ce, "Dama sai da raina ya bani cewa baka kwanta ba, Abu Sufyan." Ya yi magana tare da ƙarasawa ya dafa kafaɗar shi yana kallon fuskar shi da hawaye suka wanke ma fuskan sharkaf. Cikin sanyin murya ya ce, "Duk wanda ya ce maka kai haƙuri tamkar ya cuce ka ne. Amma ya za ka yi, Abu Sufyan? Dole haƙurin nan shine za ka yi. Na san abun da ciwo, na san abun da raɗaɗi. Mu ma muka ji balle kai. Raɗaɗin shi na iya zarce na ƙunar wuta. Abu Sufyan, ba zan ce ka yi laifi ba, amma ka san cewa dole ne dama ka ga ba daidai ba. Ka yi aure ba tare da sanin mahaifiyarka ba, baka sanar mata ba balle ma ta sanya albarka a cikin auren naku. Kun yi komai a ɓoye kai da goggon Katsina. Sai gashi yau Allah ya bayyana mana komai. Na san kai kanka ka yi mamakin ganin 'ya'yanka su duka ukun a ƙarƙashin kulawar gidanmu. Kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Kwata-kwata yaran ba su san ma suna da dangi ba, garari kawai suke a wulaƙance a cikin gari. Mu ma haka ba mu san cewa akwai wasu 'ya'ya waɗanda suka kasance jininmu ne su ba. Babu wanda ya san haka. Amma cikin ikon Allah da yake shi hakimun ne, sai gashi silar aikatau ɗaya ta faɗo hannunmu. Yayin da silar ciwo ɗaya daga cikinsu da aka kai asibiti ya ƙaddamar da haɗuwarsu ga Umar, yayin da shi kuma ya je wurin ɗan uwan shi Dr. Haris. Lamarin Ubangiji girma gare shi, gaba ɗaya Allah ya haɗa yaran nan aure ɗaya ta hanyar da bamu taɓa ma tsammani ba. Kamar yadda kai da goggon Katsina ba ku yi tsammanin abin da kuka aikata a sirrance zai tono ba, tunda ba ku sanar mana ba, sai gashi Allah ya sanar da mu. Su kansu yaran nan ba su yi tsammanin za su haɗu da dangin ubansu na asali ba. Su dama ba sa da masaniya ma akan wane ne ubansu. Dakatawa Abba ya yi da maganar yana kallon Abu Sufyan da ke ta faman shekar kuka, muryar shi na kirma ya shiga cewa, "Ya Allah, ka yafe min kuskuren da na aikata na auren Abu ba tare da sanin mahaifiyata ba da kuma dangina. Tun farko ni ne silar jefa rayuwarsu a cikin wani hali da suka tsinci kansu. Da a ce ban ɓoye ma kowa ba, duk da Ammi ba za ta bar ni in auri Abu ba. Amma ina da tabbacin cewar abbanmu Salahuddin zai aura min ita in na sanar da shi. Iyakaci dai Ammin za ta tsangwame ta ne, daga baya kuma na san za ta fara santa. Wallahi ni san ma tunanin hakan ma bai zo mini ba a wannan lokacin. Idona ya riga da ya makance, kuma ba laifin goggon Katsina ba ne. Sanda take yi mun ne yasa ta aikata hakan don ta faranta mun ganin halin da na shiga a lokacin, jin cewar momin mu ba za ta bari in auri Abu ba. Gashi na mutu akan santa. Kai cona." Fashewa ya da wani sabon kukan da na sani kenan. Kukan da na sani kenan irin wadda ma ba a son yin ta a rayuwa. Abun ya yi ta mata ciwo, ya yi ta mishi ciwo shi ma a zuciyarka. Shi yasa kullum muke cewa Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu daga aikata aikin da na sani, saboda bai da daɗi, ɗaci gare shi.
Ba ƙaramin tausayi ya ba Abba ba, tuni shi ma hawaye suka fara sauka kan fuskar shi. Janyo Abu Sufyan ɗin yayi a jikin shi sosai, ya rungume shi yana lallashin shi. A ƙarshe ya ce, Abu Sufyan, ka manta da duk wani abu da ya faru ɗazun. Yanzu lokacin farin ciki ne, ya kamata ka nuna godiyarka ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna maka wannan rana da ya haɗa ka da triple ɗinka, dukkaninsu da ransu kuma da lafiyarsu, alhamdulillah. Wallahi Abu Sufyan, da na ga yaran nan a matsayin 'ya'yanka kaɗan ya hana in buga tsalle saboda murna. Ya yi maganar yayin da suka raba jikinsu da na juna. Tallafo fuskar shi Abba ya cike da zolaya ya ce, ka san me? Abu Sufyan ya girgiza mishi kai alamar a'a. Abba ya ce, ni fa ɗazun da na ga ka firgita da ganin yaran nan, na yi tunanin cewa ko ka ƙyasa ne. Har ina cewa shi kenan lokaci na barin gaurantanka Abu Sufyan ya yi a duniya, ashe ashe uban ne gaba ɗaya. Ya ƙarasa magana yana dariya, murmushi Abu Sufyan ya ɗanyi. Abba ya kuma cewa, wai yanzu nan duk aikinka ne waɗannan Abu Sufyan? Ashe dai ƙanin nawa ba na wasa ba ne. Fashewa da dariya Abu Sufyan ya yi tare da sunnar da kanshi ƙasa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya ma Abba ba, dama so yake sanya shi farin ciki don ya gusar mishi da wannan damuwa da ya taru masa a zuciya. Dafa kafaɗar shi Abba ya yi kuma tare da cewa, duk haihuwa ta 'ya'ya 18 a kan su Jahan ne kawai na samu 'yan biyu, amma kai da yake mai sa'a ne, naku ba irin namu ba ne, sai gashi nan ka haifa mana 'yan uku rai ras. Ko ya Ammi za ta ji in ta ga 'ya'yan mara jin maganar nan nata Abu Sufyan? Na san za ta ce shegin bisa zai aikata. Wannan karan a tare suka fashe da dariya. Daga bisani ne Abu Sufyan ya ce, ya Hussein, ina so na ga yaran nan sosai, na damu da su wallahi. Wani irin kallon rainin wayo Abban ya yi mishi kafin ya ce, yau na ga ikon Allah, ni kake faɗa magana son ganin 'ya'yanka? Yaran nan fa naka ne halak malak. Ai ni na ma yi tunanin ma a wurin su zaka kwana, saboda suna buƙatar ka sosai tare da su. Yanzu ma ba sa da burin da ya wuce ma su ga mahaifinsu a tare da su. Wani irin daɗi ne lulluɓe Abu Sufyan ya ce, zan iya zuwa wurin su yanzu? Abba ya ce, ka bari ma mu dawo daga masallaci, in ya so kai tsaye kawai sai ka wuce wurin su. Fuskar shi ɗauke da farin ciki ya ce, oke, bari na je na yi alwala. Abba ya ce, muna jiran ka a main falo, in ma ka kammala ka same mu a can ɗin. Yana ƙarasa magana tashi ya juya tare da nufar ƙofar ɗakin nashi ya fice tare da tura musu ƙofar. Toilet ɗin Abu Sufyan ya shiga ba tare da ɓata lokaci bai ɗauro alwala. Lokacin da ya fito babban falo, a nan ya same su, kowannensu ka kalla zaka ga alaman damuwa a fuskokinsu. Wasu ma da alama ba su yi bacci ba, musamman ma Marshal Umar, babu alamar bacci a idanuwan shi. Alama ya nuna kwana yayi har asuba ɗin nan. Hatta SGR ma akwai alamar rashin isasshen bacci a tare da shi. Ta ya ma zai yi bacci Sayyadi na yawo a cikin kwakwalwan shi kuma Sayyadi yana raye. Shi fa in har ya kullaci mutum irin haka har sai ya ga bayan shi sannan yake samun kwanciyar hankali. Su twins kuwa fuskokinsu sun yi jajur saboda fawan, kowa dai da damuwa a ran shi. Bayan sun kammala haɗuwa suka wuce masallaci a tare. Tura ƙofar ɗakin nasu Azumi ta yi don mata tashe su sallar asuba, ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin su a jere suna sallah. Kowaccensu na sanye da dogon hijabi a jikinta, hijabin Sirish ne Husana da Jihad suka sanya. Abun ba ƙaramin burge ta yi ba, dama in dai suna tare su ukun nan, musamman ma in aka ce maka akwai Jihad a tare da su, to fa ba sa wasa da ibada. Duk da ita ma Sirish ɗin ba daga baya ba, amma Jihad ɗin ita ce kan gaba saboda ita ba a tashin ta sallar asuba. Da zaran an fara kiran sallar asuba duk nisan bacci da take za ta farka da kanta. Abun sa marai ne da kuma sabo da yi da kuma imanin mutum. Murmushi kawai Azumi ke saki tana kallon su gwanin ban sha'awa, 'ya'yan Abu Sufyan, jikokin Ammi da Salahuddin, 'ya'yan ƙanin abban sojoji Abu Sufyan, ƙanne ga Marshal da SGR, duk su kaɗai. Abun farin ciki, abun murna, yanzu su sun zama abun so wallahi. Yayyansu gaba ɗaya sojoji har 18, ko sauro ne ya gigin cizon fatar jikinsu sai ya ji saukar alburusai bindiga a saman goshin shi. Azumi ne tsaye tana kallon su ta ji alamar motsin mutum a bayanta. Jin an dafa ta yasa ta firgita ta ɗan juya. Hajiya Azima ce jikinta sanye da hijabi blue.
Hannunta riƙe da carbi, fuskar nan nata ɗauke da murmushi ta ce, na zo ganin 'ya'yanmu ne, idan ma babu damuwa ki bani hanya in wuce ciki. Murmushi Azumi ta yi tare da matsa mata hanya ta wuce ciki. Sai da ta shiga ciki sannan Azumi ta bi bayanta tana cewa, sallah na zo in tashe su dama sai shine ma na same su, ashe ma sun tashi ma. Abun ba ƙaramin burge ne ba da na gansu a jere su ukun nan suna sallah. Murmushi Hajiya Azima ta yi a yayin da take zama daga gefen gadonsu. Ta ce, albishirinku, ta yi magana tana kallon Azumi. Azumi ta ce, goro, fari ko ja? Cike da zolaya ta yi maganar, fari dai, shi ne ke tare da alkhairi. Wannan launin jan alama ce ta hatsari. Dariya Hajiya Azima ta yi kafin ta ce, tab, jiya an yi babu ke. Labari da ɗumi-ɗuminsa zazzafan gaske. A ƙagare Azumi ta ce, me ya faru? A lokacin su sun sallame sallah. Suna zaune saman dadduma suna sauraron su. Nuna su Hajiya Azima ta yi tare da cewa, ke wai ashe yaran nan 'ya'yan Abu Sufyan ne? Gaban Azumi ne faɗin ras, saboda yadda magana ta dirar mata kai tsaye a cikin kunnuwanta. Wai da gaske? Ta yi tambayar cike da mamaki. Hajiya Azima ta yi ke dai bari, wani iko sai Ubangiji, da gaske fa nake. Babu wanda bai yi mamakin wannan abun al'ajabin ba. Yara dai 'ya'yan ƙaninmu ne Sufyan. Juyawa Azumi ta tana kallon su sayar shi da suka yi zuru suna kallon su, musamman ma sayar da bata san ma kan zancen ba, saboda bata a hayyacinta lokacin da aka yi maganar baki ɗaya. Amma lokacin da Jihar ke ba da labarin rayuwarsu ta ji komai a kunnuwanta, kuma daga nan ne sihirin jikinta ya lalace saboda tunanin da ya rinjaye kwakwalwarta har ta tariyo dukkanin abun da ya faru a rayuwarsu, ga kuma addu'ar da Izziya ɗin ke ta yi mata a cikin kunnenta. Cike da mamaki Azumi ta ce, ta yaya aka yi hakan ya faru? Dama Abu Sufyan ya taɓa aure ne kenan? A taƙaice Azima ta ba ta labarin yadda Abu Sufyan ya auri Abu ba tare da sanin su ba, har ma suka samu ƙaruwar 'yan uku. Wani irin farin ciki ne ya sa ta wani irin buɗe baki, bakin ta ya ƙi rufuwa. Jihad, da gaske ne abin da kunne na ke jiyo mu? Sirish ce ta yi magana tana kallon Jihad da tsananin mamaki. Murmushi Jihad ta yi ta jingine mata kai alamar eh, ta ƙara da cewa, jiya duk ma baki a hayyacinki abin farin cikin nan ya faru. Mun jima muna wahalar rayuwa, ashe muna da dangi mai girma irin wannan ba mu sani ba. Cikin ikon Allah kuma sai gashi Allah ya haɗa mu da su ta hanyar da ba mu yi tsammani ba. Ina ta tunanin addu'ar da muka jima muna yi ne Allah ya karɓa mana. Ashe ummanmu sai da ma ta fara auren uncle ɗinsu Abu Sufyan, sannan ta aure wannan fasikin mutumin Sayyadi da cikinmu ma ta shiga gidan shi. A ruɗe sai ta ce, ta yaya hakan zai yiwu? Hajji Azima ce ta katse ta da cewa, tabbas zancen gaskiya ne Sirish. Ku 'ya'yan ƙaninmu ne Abu Sufyan. Sai da ya fara auren mahaifiyarku sannan mugun mutumin nan da ya ƙuntata rayuwarku ya aure ta. Gaba ɗaya Hajiya Azima ta kwashe labarin rayuwar mahaifiyarsu a gidan Goggon Katsina da kuma ma haɗuwarsu da Abu Sufyan ɗin har izuwa rabuwar aurensu. Ta auri Sayyadi ta sanar ma Sirish. Tun kan ta kai ƙarshen labarin nata Sirish ta yi sujjada tana shekar kuka saboda tsabar farin ciki, ashe ita ɗiyar onkul ɗinsu ce Abu Sufyan. Hakan na nufin su babban yaya ‘'yan uwanta ne jininta. Haba, no wonder. Ai shaƙuwar da ke tsakaninta da Junaid ta yi yawa. Kai kana ganin abun zaka san cewa akwai alaƙa ta jini a tsakaninsu. Ta damu da mutanen gidan sosai, ashe danginta ne su ɗin. Jikin Azumi ba ƙaramin sanyi yayi ba bayan Hajiya Azima ta sanar mata irin zaluncin da Sayyadi yayi ma Serish. Har idanuwanta sai da suka cicciko da ƙwalla saboda tausayinsu da ta ji. Ta jima tana tsinuwar Sayyadi a cikin zuciyarta, muryarta tamkar za ta yi kuka ta ce, dama ina son mu samu lokaci Serish ta bani tarihin, wallahi. Ta ban tarihin ta, ashe haka suka sha ƙobar rayuwa bayan Allah nan. Kai, ko ma wane ne wannan mugun mutumin ya cika babban azzalumi saboda tsabar zalunci. Ya raba yara da mahaifinsu ya kuma ƙuntata rayuwarsu. Duniya ina zaki da mu? Duniya me muka tanadar miki? Mu kasance a cikin wannan yanayi. To, duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wanda ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Idan har ba ku manta ba, kuma ba za ku manta ba, wannan littafi sunan shi Abban Sojoji. Kuma kamar yadda na faɗa muku, littafi na 103 shine ƙarshen littafi na biyu, yayin da littafi na 104 littafi na uku ya fara. Wato nan muna cikin littafi na 104 kuma littafi na uku.